Littafin Jejigel kashi na uku. Aboki ya ce, abokina, ni fa ban kai geji ba, ina da minti 20 nan gaba, da Allah kaɗan jira ni. Ya ce ba damuwa abokina, wannan ai normal ne ai. Dawowa ya yi ya ƙara banƙare wannan madan ɗin. Ta ce yalo na, yalo na, don Allah ina da magana, ina da magana. Ya ce to me maganan ki? Don Allah akwai wata ƙawata da dan kira ta. Don Allah zan kira ta ta zo. Don Allah in ya zo sai ku yi handing over akan ta, saboda ta fi ni jaraba, ta fi ni son namiji. Don Allah. Amma wallahi ni na yi abin da ya kamata na yi, wallahi na kasa. Don Allah ku yi haƙuri. Don Allah. To shikenan, kira ta, kira ta mada, babu komai. Ɗaukan wayan da ta yi a cikin jakanta, ta danna namban wayan mama ta kira ta, bugu ɗaya kuwa ta ɗauka. Hello ƙawata. Ta ce mama ya ne, kina ina haka ne? Ta ce wallahi ina gida ina kwance. Me ya faru kina kwance? Wallahi na gaya miki gaba ɗaya ina jin wani kala. Suka ce madam sa speaker mu ji abin da za a faɗa. Ta ce to, ta sa speaker. Ha madam, ya ji kaman ke da wasu ne? Wallahi mama ni da wasu yara ne. Wallahi na kira su ne akan ina buƙatar su. To yanzu kuma sun zo wallahi sun mini yawa. Wallahi na kasa gaba ɗaya na kasa wallahi mama. Ya za ayi? Ta ce shine baki kira ni ba? Haba don Allah. Ai irin su nake so. Kenan yaran basa gajiya kenan? Ƙwarai ƙwarai kuwa, yara guda biyu fa basa gajiya. Kuma yara ƙanana fa irin su nake so. Yanzu kin san ya za a yi ne? Ta ce a sai kin faɗa. Yanzu ina kina gida, ina gida. To don Allah ga nan zuwa. Ki ce da Allah su jira ni. Eh suna jira, suna jira. To shikenan. Sai kin zo. To shikenan ba damuwa sai kin zo. Madam ta ce to don Allah, don Allah ku bar ni. Kun ga ta ce tana zuwa. Don Allah ku, don Allah ku yi haƙuri. Sai ɗaya abokin ya ce to ni dai na haƙura tunda ni na kai gejin abin da nake da buƙata. Amma yanzu kin san gaskiya ba zan haƙura ba in bar ki ba, ba tare da na kalla wannan ta zo ba. Amma dai abu ɗaya zan yi miki shine ba zan shige ki ba. Kin gane? Ba zan sa miki sandan girma na ba. Ba zan sa miki shi ba kin gane? Amma dai zan yi romantic ɗinki, zan yi romantic ɗinki sosai yadda ya kamata. Dan sha ko'ina in ya so idan ta zo sai muyi handing over. Ta ce to shikenan ba damuwa. Ƙara jawo sandan girmansa yayi ya ɗan goga mata a kan maranta. Ta ce yallo, yallo. Ya ce ɗan kaɗan zan yi kafin ta zo kin gane ai. Bata gama kulle bakinta ba ai ko wannan abokin ya zura mata sandan girma ya cika mata maranta dam dam. Wani ihu ta sake yallo, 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 yallo za a kashe ni, yallo za a kashe ni. Yana cikin bata wannan wutsiyan kenan sai ga mama ta ƙariso. Tana shigowa da saurinta ta ce kai madam ya aka yi ne? Ta ce ha ga suna, ga suna. Ai ko ɗayan abokin nan ya ce wow mama kenan ko? Mama akwai kayan aiki babu laifi mama yanzu za mu gaisa da ke. She Allah sarki wannan kenan. Sai da suka bayyana kana ya zo daidai inda gwaggon birin yake tsaye yana zagaye yarinyar. Wannan abun kuwa da yake yi shine kaɗai ya san abun da yake nufi sai Allah sai kuma su da suke yi wa. Yana gamawa giwa ta zo ta yi kana ta ɗaura jelarta ta ɗaga ta sama tana juya ta tana kukanta sai da ta yi ta gama kana gwaggon birin ya ƙara ɗaga yarinyar yana zagayawa da ita. Ita a cikin dabbobin sun jima suna haka sosai kamin gwaggon birin ya ajiye ta a tsakiyarsu. Haka ya sa duk wata dabba da ta fito a wannan sai da ta zo ta shinshina ta, ta ɗaga ta sama. Haka suka ɓata wannan lokacin suna yi mata. Ita kuwa sai dariya take yi tana kallon su. Bayan sun gama zagaye ta ne ya kama gaban shi, kowa ya kama gabansa aka bar ta daga ita sai gwaggon birin nan da kuma giwa. Ɗauko ta gwaggon birin ta yi ta yaye mata kayanta ga baki ɗaya suka nufi gefen teku za ta yi mata wanka. Da sauri giwar ta zo tana ɗibo ruwa da jelarta sabida kamar hannu take tana zubawa a jikin yarinyar. Ita kuwa gwaggon birin tana wankewa. Juyawa ta yi Bayanta sai ga wani irin rubutu baƙi a gefen wuyanta zuwa gadon bayanta. Wannan birin ya jima yana kallon rubutun, duk da bai gane abun da aka rubuta ba. Kamun ya ƙarasa mata wankan, ya naɗe ta, kana ya haye bishiya da ita. Ita ko giwa ta karɓa ta ƙara gaba. Wannan kenan. London. Tafiya suke a airport, kowannensu janye da jakar kayan shi. Da ganin su kaga cikakkun samari majiya ƙarfi kuma kyawawan gaske. Cikin taƙama da izza suke takawa, abin gwanin birgewa. Hafiz ne ya cire glass ɗin idonsa ya kalli abokin nashi ya ce, "Irfan, amma idan mun sauka please mu wuce gidan Mommy mana. Idan muka kwana gobe sai mu je gidan Ummi." Wata banzar harara ya maka mishi, kana ya buɗe baki cikin sweet voice ɗinsa ya ce, "Wai zancen me kake? Wallahi baka isa ba. Gidan Ummi za mu je. Ka ji ko, yaro?" Waro ido Hafiz ya yi a daidai lokacin za su shiga jirgin ya ce, "Wane ne yaro? Ai wallahi kai baka isa ka kira ni da yaro ba, domin ko baka faɗa ba ka san na fi ƙarfin yaro tun da ƙarfina ya kawo, kuma kai kanka ka san mazantaka na ta fi taka. Na san ka san da wannan, saboda haka ni kai sanin kanka ne ni ba yaro ba ne." Tsayawa Irfan ya yi da tafiyar da yake yi, ya juyo yana yi wa Hafiz kallon baka da hankali. Kafin ya buɗe baki cikin sanyayyen muryarsa ya ce, "You are really of course Hafiz," ya faɗa a dake. Kawai kawai ya ce tare da sarƙafe jakarsa yana zaunawa, ya zaro wayarsa yana dannawa ba tare da ya ƙara kallon ko da inda Hafiz ɗin yake ba. A haka jirginsu ya ɗaga zuwa Najeriya. Wasu manyan motoci ne ke jere kusan su shida a airport ɗin. Kowacce motar ka kalla ka san cewa kuɗi sun yi kuka a gare ta. Wasu kyawawan 'yan mata ne suka buɗe ɗaya daga cikin motocin nan suka fito, masu matashiyar kama da juna. Da gani ba sai ka tambaya ba ka san cewa twins ne. Daga gefe kuwa wani kyakkyawan matashin saurayi ne ya buɗe ɗaya motar ya fito. Da gani zai ɗan girme su Hafiz amma ba sosai ba. Kallon shi ɗaya daga cikin budurwayen nan ta yi ta ce, "Ya Mahmud, ga su can suna saukowa," ta faɗa tana watsawa da gudu. Ganin Hafiz ya fito daga cikin jirgin, Irfan na biye da shi a baya cikin izza da taƙama. Tafiya suke irin ta manyan samarin zamani wanda hutu da naira suka bayyana a jikinsu. Abin gwanin birgewa. Da sauri ɗaya ta rungumi Hafiz, ɗayar kuma ta rungumi Irfan. Cikin jin daɗin wanda ke rungume da Hafiz ke faɗar, "Welcome back to Nigeria my bro, I miss you so much wallahi." Ɗan taɓe baki fuska Hafiz ya yi kana ya janye ta daga jikin shi, kana yana faɗar, "Wai ke Safa, sai yaushe za ki hankali? Yadda kika wani daƙile ni sai ka ce doki, salon ki karya ne." Kwaɓe fuska ta yi ta juya tana kallon Ya Muhammad ta ce, "Ka gan shi ko Ya Muhammad? Daga dawowarsa ko?" Murmushi Ya Muhammad ɗin ya yi kana ya ce, "Zo nan Safa." Ammi barshi shi ya sani, kin ma fasa tarban nashi. Ita ko ɗayar tunda ta rungumi Irfan tana mai sambatun dawowa, ko buɗe idonsa da ke lumshe bai yi ba, balle ta sa ran zai yi mata magana. Dan kanta ta sake shi kana ya raɓa gefensu ya wuce zuwa mota. Ita kwaɗa fuska ta yi za ta yi magana. Ya Mahmud ya ce, "Kar ki ce komai, ki bar shi kawai, zai dawo gare ki, zai zo neman ki. Kin ji ko? Zo nan Marwan." Su ko suna zuwa gun motar Hafiz ya buɗe ɗaya ya shiga, shi ko ya buɗe wata daban ya shiga. Abin da ba su taɓa gani ba kenan, domin duk inda za su a duniya a tare suke, ba sa rabuwa da juna kuma ba sa raba mota ko za su yi tafiya. Tsayawa su Ya Muhammad suka yi suna kallon su, domin Hafiz motar da ya shiga cikin ukun da Ya Muhammad ya zo da shi ne. Shi ko Irfan cikin waɗanda su Safa da Marwa suka zo da su ne.
Ganin inda Irfan ɗin ya shiga ne ya sa Hafiz buɗewa ya fito yana ƙunƙuni cikin jin haushin ya buɗe inda Irfan ɗin yake ya shiga yana dalla mishi harara. Shi ko kallon inda yake bai yi ba. A hakan motocin suka bar airport ɗin, kowacce mota na bin bayan wata har su ya Muhammad ɗin duk suka nufi gidan Ummi. Wannan kenan. Mama ta ce, "Yala, wai ku nan kuka sa ƙawata kuka? Dole garin ya." Ha ha. Mama kenan, kina so ke ma a saki ne? Ta ce, "Habba yala, habba yala, wai yanzu ku ɗin nan ku kun sa madan kuka? Kai, madan kin bani kunya wallahi, madan kin bani kunya. Wannan 'yan ƙananan yaran ɗin a ce sun saki kuka? Haba Allah, haba Allah. Wai yanzu, to yanzu wai tsaya mun tambaye ku, yanzu ya kuke so a yi?" Yauwa mama, ai yanzu mama abin da muke so a yi shine muna so ne za ki ba mu awa 3 zuwa 4, saboda muna so mu gane cewa mu da ke waye ya fi wani. Hey, yalla yalla yalla, to ni kuma na muku alkawalin cewa idan har kuka sa ni kuka kamar da kuka saka madan, ni kuma na muku alkawalin cewa ko me kuna so a duniyan nan dai, ko me kuna so ni kuma zan ba ku. Allah mama, haba yalla, ai an riga an gama magana ai. To shikenan ba komai. Abokin nasa komawa gefe yayi ya zauna abunsa yana ganin ikon Allah. Ɗayan kuma ya ce, "To mama, yanzu fa wasa zai fara." Kama ta yayi ya shige da ita cikin ɗakin madan. Bai dire ta a ko'ina ba sai a falo. Ya ajiye ta a kan kujera. Kujeran ma da ya ga abun ba zai yi ba, ɗaga ta ya ce, "Mama, mu je ciki." Ta ce, "Ba komai yallo, mu je mana." Suna isa ko tsayawa bai yi ta zauna ba, a tsayen ɗin ya manna ta da jikin bango. Yana wasa da bakinsa da nata yana tsotsa tamkar wanda ya samu minti ko in ce tsami gaye yana tsotsa. A take ya ci gaba da tura hannunsa a cikin riganta yana ɗan wasa da cibiyanta. Tana wani limshe idanuwanta saboda ta fara ɗaukan seti, ta fara ɗaukan hanyar tsuma, ta fara hawa network. Haka yake wasa da cibiyanta. A hankali a hankali ya zare mata riganta saboda ba wai riga ba ne normal, riga ne irin na abaya. Zare mata rigan yayi ya kai shi gefe ya yadda shi. Sai rigan nono kaɗai ya rage a jikinta, shi ma zarewa yayi ya yadda shi. Me kuwa zai bayyana? Tantsa tantsan nonuwan mama ne ya bayyana yana wani ɗauke masa ido. Wani ajiyan zuciya ya sauke a hankali. Kai mama akwai kayan aiki. Yallo kenan. Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello. Anan zan dakata, mu haɗu a na gaba. Na gode sosai.